إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 9 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 3 shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam al-Allama Shaykhul Islam Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 147 a cikin wannan littafi, wanda muna cikin fasli na 45, wanda yake magana akan abin da ya kamata a yi lokacin haihuwa da abin da yake da alaƙa da yaron da aka haifa. To mala yana mana magana akan suna da irin sunaye da ya kamata a ambaci yaro da shi ko a sa wa yaro lokacin da aka haife shi. Yana kawo mana hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yadda musulunci ya tsara wajen zaɓa wa yaro kyakkyawan suna. Malam ya ce wa an Abi Darda qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innakum tud'auna yawm al-qiyamati bi asma'ikum wa asma'i aba'ikum fa ahsinu asma'akum, dhakarahu Abu Dawud. Daga Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce innakum tud'auna yawm al-qiyamati bi asma'ikum, ku za a kirawo ku ranar gobe kiyama da sunayenku, wa asma'i aba'ikum, da sunayen iyayenku, fa ahsinu asma'akum, dan haka ku kyautata sunayenku. Zakarahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya ambace shi ko kuma Abu Dawud ne ya ruwaito shi. Wa zakara Muslimun an Abdullah Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam inna ahabba asma'ikum ila Allah azza wa jalla Abdullah wa Abdurrahman. Daga Imam Muslim ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle mafi soyuwar sunayenku ga a wurin Allah subhanahu wata'ala Abdullahi wa Abdurrahman, Abdullahi da kuma Abdurrahman. Wa an Abi Wahab al-Jushami radiyallahu anhu qala, daga Abu Wahab al-Jushami Allah ya yarda da shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tasammau bi asma'il anbiya, ku sanya sunayen, wato sunayen annabawa. Wa inna ahabbal asma'i ila Allah, kuma mafi soyuwar sunaye a gurin Allah Abdullahi wa Abdurrahman, Abdullahi da Abdurrahman. Wa asdaquha, mafi gasgatar suna kuma Harithul wa Hammam. Wa aqbahuha, mafi munin suna Harbun wa Murra, Harbu da Murra. Akhrawahu Abu Dawud wa Nasa'i, Abu Dawud da Nasa'i ne suka ruwaito shi. Wa ghayyara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama al-asma' al-makruhati ila al-asma' ila asma'in hasana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya canza wasu sunaye ababan ki zuwa ga wasu sunaye masu kyau, wasu sunaye marasa daɗi zuwa ga wasu sunaye masu daɗi. Faghayyara isma Barrata ila Zainab, ya canza sunan Barra zuwa Zainab. Wa ghayyara isma Haznin ila Sahal, ya canza sunan Hazn da Sahal. Wa ghayyara isma Asiya fasammaha Jamila, ya gayyara sunan Asiya ya sanya mata Jamila.
Wa ghayyara isma Asram ila Zur'a, ya canza sunan Asram ya sa masa Zur'a. Wa samma Harban Silman ko Salman, duk ɗaya ne. Ya canza sunan Harbu ya sa masa Salmu. Wa samma al-muttaji'a al-munba'ith, ya canza sunan wani al-muttaji ya sa masa al-munba'ith. Wa samma ardan yuqalu laha Afra Khadira ko Afira Khadira, ya sanya ya canza ma wata ƙasa suna daga Afira zuwa Khadira. Wa shi'bu dalalati sammahu shi'b al-huda, ya canza ma wata hanya tsakanin duwar watsu da ake kiranta hanyar bata zuwa ga hanyar shari'a. Wa Banu Ziniya sammahum Bani Rishda, wata kabila da ake kira Banu Ziniya ko Banu Ziniya, wato kamar 'ya'yan zina ko 'ya'yan mazinaciya, sammaha Bani Rishda, ya sa mata Banu Rishda, wato 'ya'yan halal. A wannan faslin, kamar yadda muka sani, yana magana akan haihuwa da abin da ya ta'allaka da abin da aka haifa, kuma mun ambaci abin da ya shafi wato sanya suna da lokacin da ya kamata a sanya wa yaro suna, da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar na a sa wa yaro suna wanda yake mai kyau. To waɗannan hadisai da ya kawo suna tabbatar da wannan cewa zanto an samu sunaye masu kyau. Ya fara mana da hadisin Abu Darda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innakum tud'auna yawmal qiyamati bi asma'ikum wa asma'i aba'ikum fa ahsinu asma'akum." A ranar alkiyama za a kirawo ku da sunayenku da sunayen iyayenku, wato kowa za a kira shi da sunansa da sunan babansa. Fulan ibn fulan, ya fulan ibn fulan, ya wani dan wani. Fa ahsinu asma'akum, dan haka ku kyautata sunayenku. Wani hadisi, kamar yadda ya ce, Imam Abu Dawud ya fitar da shi, haka ne Imam Ahmad da Darimi da Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra, duk waɗannan sun fitar da shi, sun fitar da shi da isnadin sa zuwa Abdullahi ibn Abi Zakariya an Abi Darda, Abdullahi ibn Abi Zakariya an Abi Darda. To wasu daga cikin malamai sun tabbatar da hadisin, kamar Ibn Hibban ya kawo shi a cikin littafinsa As-Sahih, saboda haka ya inganta shi. Haka nan Imam An-Nawawi a cikin littafinsa Al-Azkar da littafinsa Tahdhib al-Asma'i wal Lughat ya kyautata wato isnadin wannan hadisi. Haka na Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Tuhfatul Mawlud bi Ahkam al-Mawlud, Tuhfatul Mawdud bi Ahkam al-Mawlud, shi ma ya tabbatar da hadisin. To amma wasu daga cikin malamai suna cewa akwai inqita'i a cikin sanadinsa, wato akwai datsewar sanadi. Shi Abdullahi ibn Abi Zakariya sun ce da bai ji hadisi, bai ji komai daga Abi Darda ba, wato akwai inqita'i, akwai datsewa a cikin sanadin. Wannan shine abin da shi Abu Dawud da ya kawo hadisin shi da kansa ya ce Ibnu Abi Zakariya lam yudrik Abu Darda. Abdullahi ibn Abi Zakariya da shi ya rawaito hadisin daga Abu Darda bai riske shi ba. Hakanan Abu Hatim, kamar yadda yake cikin Almarasil na ɗansa Ibnu Abi Hatim. Hakanan Albaihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra da kuma Ibnu Hajar a Fathul Bari da Munziri a cikin At-Targhib wa Tarhib cewa akwai inqita'i a cikin sanadin. Abinda hadisin yake cewa, a ranar gobe kiyama kowa za a kira shi da sunansa da sunan mahaifinsa, wato a ce wane dan wane, wane dan wane, da sunansa da sunan mahaifinsa, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa likulli ghadir liwa'un yawm al-qiyama yunsabu inda istihi fa yuqalu hadhihi ghadratu fulan ibn fulan. A ce kowane maci amana ranar gobe kiyama za a kafa masa tuta a daidai duwawunsa, za a aje tuta, a kafa tuta, a riƙa shela ana cewa wannan ta ce cin amanar wane ɗan wane. To kaga a hadisin cewa aka yi wane ɗan wane, fulan ibnu fulan, wanda yake tabbatar da cewa a ranar gobe kiyama kowa da sunan mahaifinsa za a kira shi, za a kira shi da sunansa sannan kuma da sunan mahaifinsa. Wasu daga cikin malamai sun ce za a kira mutane da sunan mahaifiyarsu ne, wato da sunan mahaifansu mata, Suka ce wai saboda hikimomi guda uku. Na farko, saboda Annabi Isa alaihi salam, shi tunda kaga ba shi da uba, ai kaga ba za a kira shi sai da sunan mahaifiyarsa ba, kamar yadda yake a cikin Alkur'ani, Isa ibn Maryam. Suka ce sannan kuma dan a bayyana darajar Hassan da Husaini, kaga da a ce da su Hassan ibn Ali ko Hassan ibn Husain ibn Ali, gara ce Hassan ibn Fatima, ko wane fi daraja, Fatima ko Ali? Ce in aka jingina shi ga Fatima, kamar an jingina shi kai tsaye zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sabanin idan an jingina shi da Ali. Suka ce saboda wannan hikima. Sannan kuma akwai 'ya'yan zina waɗanda ba su suka yi laifin ba, iyayensu ne. To aka ce za a kirawo kowa da sunan mahaifansa, to su sai a rasa da wa za a kirawo su. To amma duk wannan babu wata hujja da take nuna haka. Abinda dalili ya fi karkata zuwa gare shi shine kowa za a kira shi da sunan mahaifinsa. Shi ma ɗan zinan aina da mahaifi, ai ba kawai ya faɗo duniya ba. Saboda haka a ranar in ma ba a san mahaifin shi ba, a ranar za a ji kowa ya mahaifinsa. Saboda haka za a kira shi da sunan ubansa. Kuma a wannan ranar ai babu maganar wani ya ji kunyar wani, kowa ta kansa yake. Ina magana an kunyata wani? Yanzu kai kanka kake ka samu ka kuɓuta, ba ka ga wani ya ji kunya ba ka yi dariya. Saboda haka hadisin ya ce wa fa ahsinu asma'akum, ku kyautata sunayenku, saboda in ya tashi kiran mutum a kirawo shi da suna wanda yake mai ma'ana. Kiran mutum da suna ko sabawa ɗa suna mai kyau, kaga na farko akwai wato koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da aiki da shiryarsa da koyarwarsa, domin shi ne ya ce a zaɓa wa yaro suna mai kyau, kuma sahabbai sukan zo ya zaɓa musu ‘'ya'yansu sunaye masu kyau, wanda ma suka zo da suna wanda ba mai kyau ba yakan canza musu zuwa ga suna mai kyau. Kaga mutumin da ya zaɓa wa ɗansa suna mai kyau, to ya yi koyi da shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma idan mutum ya zaɓa wa ɗansa suna mai kyau, wanda yana nuna cewa lallai mutumin nan yana da kyakkyawan hangen nesa da kyakkyawan tunani, wato wani abu bai yi masa tasiri ba wanda ya raba shi da tunani mai kyau, domin daga sunayen 'ya'ya za ka gane inda iyaye suka sa gaba, daga irin sunayen da suke zaɓa wa 'ya'yansu. In ka ga sunaye ana ta kiran Abubakar, Umar, kai ma ka san ina shi. In ka ga ana kiran wasu sunaye daban, to kai ma ka san cewa ga inda mai abin da. Saboda shi suna yana nuna inda mutum ya karkata da kuma tunaninsa. Kaga yana sanya wa ‘'ya'yansa sunan wasu shahararrun 'yan ƙwallo ko 'yan abin nan, kaga ya nuna cewa ga inda ya karkata. Saboda shi suna yana nuna tunanin mutum. Sannan kuma zaɓa wa yaro suna mai kyau kyautata masa ne, kyautata wa yaro ne. Yana daga cikin haƙoƙin yaro akan mahaifinsa ya zaɓa masa kyakkyawan suna, ya zaɓa masa kyakkyawan suna, kai ya sa masa wani suna da shi ma sunan zai dame shi har ma ya yi ta yunƙurin ya zai canza. Sannan kuma har ila yau yana nuna thaqafan mutum, mutum yana nuna irin wayewar mutum daga irin sunayen da yake zaɓa, ba sunaye waɗanda suke marasa tushe ba. Sautari sunaye, kamar yadda za mu gani a nan gaba, suna yana da wato duk wani mai suna yana da samun wani kaso daga cikin sunansa. Likulli musamman min ismihi nasib, da suke cewa da wahala ka ga mutum da suna, in ka tsaya ka dube shi sai ka ga ɗan wani kaso ko wani rabo na sunansa ya bi shi. Saboda haka za ka samu sunayen manyan mutane masu daraja, za ka sunayensu yana da ya dace da su. Haka nan waɗansu wanda suke marasa daraja, su ma in ka dube su za ka ga sunayensu sun dace da su. To sunaye akwai matakai-matakai, ko wanne ne ya fi wanne ne yake biye masa a daraja ko a matsayi. To shine a nan ya kawo hadisin Muslim daga Abdullahi dan Umar, yake cewa inna ahabba asma'ikum ila Allah azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman. Inna ahabba al-asma'i ila Allah asma'ukum ila Allah azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman.
Mafi soyuwar sunayenku a gurin Allah shine sunan Abdullahi da Abdurrahman. Hakanan hadisin Abu Wahab al-Jushami shi ma ya zo da wannan. Hadisin Abu Wahab al-Jushami akwai magana akan wato tabbatar hadisin, duk da cewa dai hadisin hasanul laili ghairihi, to amma akwai Aqil ibn Shabib a cikin sanadin hadisin wanda majhul ne ainan wa halan. Sannan kuma shi Abu Wahab al-Jushami ana saɓani game da cewa sahabi ne ko ba sahabi ba ne, amma dai magana mafi inganci cewa Abu Wahab al-Jushami sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda hadisi ne tabbatacce kuma yana da shawahid. Daga cikin shawahid ɗinsa akwai hadisin sama, hadisin Abdullahi ibn Umar, shi ma yana ƙara tabbatar da wannan. Sunan da ya fi kowanne shine kamar yadda hadisin Abdullahi dan Umar yake nunawa, ahabbul asma'i ila Allah azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman. Sunan da aka jingina shi zuwa ga Abdullahi da kuma ko Abdurrahman, aka jingina shi zuwa ga sunan Allah Allah ko sunan Allah Ar-Rahman. Wannan suna shine yafi kowanne, saboda a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya zaɓi wannan sunaye ya jingina, wato ya jingina bayinsa zuwa gare su. Wa annahu lamma qama Abdullahi, kaga sai aka ce Abdullahi, ba a faɗi wani suna daga cikin sunayen Allah ba sai Allah Allah ɗin. Wa annahu lamma qama Abdullah. Sannan wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan, kaga aka jingina su ga sunan Ar-Rahman. A wani guri Allah ya haɗa su biyun biyu, qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahmana ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. To da haka Ubangiji ya zaɓi waɗannan sunaye guda biyu ya yi misali da su, ku kira Allah da sunansa Allah ko ku kira shi da sunansa mai rahama. To wannan shi yasa. Sannan kuma yana nuna haƙiƙanin mutum. Haƙiƙanin mutum shine ya zamanto bawan Allah, ya zamanto bawan Allah. Ka ce mutum wane ne mutum? To haƙiƙanin sifa ta mutum ita ce zamansa bawan Allah. Saboda ka suna Abdullahi da suna Abdurrahman yana tabbatar da wannan. Sannan sauran sunaye da za a jingina su ga wato ga suna daga cikin sunayen Allah, wato sunayen da suke baiwa Abdullahi da Abdurrahman su ne duk wani daga cikin sunayen Allah, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdulaziz, duk ya shiga yana biyo mataki na biyu a wajen sunayen da suka fi sunayen da za a jingina su zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamar Abdulaziz, kamar Abdulmalik. Farkon waɗanda aka fara sawa Abdulaziz da Abdulmalik a tarihin musulunci su ne ‘'ya'yan Marwan ibn al-Hakam, ‘'ya'yan Marwan ibn al-Hakam, Abdulaziz ibn Marwan mahaifin Umar ibn Abdulaziz, sai kuma Abdulmalik ibn Marwan, ɗaya daga cikin manya-manyan sarakunan daular Banu Umayya. Da su ne farkon wanda aka fara samu waɗannan sunaye. Shi yasa za ka ga Rafida, mabiya addinin Shi'a, ba sa sa waɗannan sunaye. Ba ka ji Abdulaziz ba, ba ka ji ba. Muna magana can na kolin, ba waɗanda su shiga suka yi daga baya ba. Ka san waɗannan iyayensu ba sun tashi, iyayensu ba abin suke yi ba, su suka shigar da kansu. Su haka za ka iya samun Abdulaziz a cikin, amma su can na kolin, su can iyayensu ba sa sa waɗannan sunayen saboda kasu saje da Banu Umayya. Saboda haka ba sa sa Abdulaziz, ba sa sa abin nan, kamar yadda ba sa sa Abdurrahman, ba sa sa Abdurrahman. Kai ka ji daɗi ba, ba sa saboda Ibn Muljam, ai sunansa Abdurrahman ibn Muljam, wanda ya kashe Sayyidina Ali, sunan shi Abdurrahman ibn Muljam. To tunda shi ya kashe, to duka ma wani Abdurrahman ma sun tsane shi. Kaga duk wannan duk rashin hankali ne in ba haka ba. Saboda haka ba sa sa wannan. To sunayen Allah, sawa yaro sunan Allah yana da kyau. Abin nan, Ibn Taymiyyah ya faɗi cewa Abu Ismail al-Harawi, ɗaya daga cikin Harat, kusan duk mutanen garin su, duk wanda ya aka yi haihuwa ya zo Sai ya sa masa suna, jingina shi da sunan Allah. Saboda haka duk mutanen garin daga Abdullahi, Abdulaziz, Abdulrahman, duk ya sa masa suna Asma'il Husna. Duk Abduwa ne gaba ɗaya, duk wanda ya zo kawai a ciki yake sa masa suna. Saka waɗannan sunaye suna da daraja ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallama dan amminsa lokacin da aka haifi Abdullahi dan Abbas ya sa masa Abdullah. Hakanan mun karanta a baya dan Abu Talha shi ma da ya zo ya kawo shi gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masa suna Abdullahi, Abdullah, kamar da muka karanta a baya. Farkon wanda aka haifa bayan hijira ta musulmi, farkon wanda aka haifa bayan hijira lokacin da Yahudawa suke ta yi wa musulmi gori cewa matansu ba sa haihuwa, to farkon wanda aka haifa shine Abdullahi ibn Zubair. Aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masa Abdullah. A cikin sahabbai akwai kusan masu suna Abdullahi sun kai 300, sun mafi kowannensu sunan shi Abdullahi, Abdullahi. Saboda wannan suna ne mai daraja ƙwarai da gaske. Shi yasa Ibn Hazm yake cewa malamai sun ittifaki kan cewa sunayen da suka fi kowanne su ne wanda aka jingina su zuwa ga Abdullahi ko Abdurrahman. Wannan malamai sun ijma'i cewa babu sunan da ya kai wannan. Sannan sunayen da suke biyo wannan su ne sunayen annabawa. Sunayen annabawa kamar yadda yake cikin hadisin Abu Wahab al-Jushami, ci tasammau bi asma'illah, bi asma'illah. Bayan sunayen da aka ji zuwa ga Allah sai kuma sunayen annabawa. Annabawa. Yana cewa Allah asma'ul anbiya, yana nufin bayan waɗancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sunayen da suka fi sunayen annabawa. Saboda me? Saboda annaba su ne sadatu bani Adam. Duk cikin halittar da Allah ya yi babu waɗanda suka kai darajar annabawa, su ne a ƙoli. Kuma a ɗabi'a ta ɗan adam ba wanda ɗabi'un suke da kyau kamar na annabawa. Ɗabi'un annabawa sun fi na kowa kyau, ayyukan sun fi na kowa tsafta. Saboda ka sa wa 'ya'ya sunayen annabawa kamar ana tunawa da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'a, sannan kuma akwai kyakkyawan alfa'al, kyakkyawan fata cewa yaro ya abin nan ya tashi ya yi koyi irin aiki na annabawa. Akwai wannan fatan, shi yasa malamai suka yi ijma'i akan haka. Akwai ruwaya da aka samu daga Umar yana cewa la tusammu ahadan bismi nabi, ka ku kira wani ku sa masa sunan annabi. Akwai wannan ruwayar a cikin musannaf na a cikin binnan littafin Tabari, Tahdhibul Athar. Amma kamar da Ibn Hajar yake cewa yayi taraju'i daga wannan. Shi abin da yasa ya ce kada a riƙa sawa yara sunan annabawa gudun kada a kira sunan wani annabi a zage shi. Ka san ana abin nan, a kira sunan annabi a ce kai an bai da mutunci. To kaga sunan an haɗa shi da rashin mutunci, ko an haɗa shi da cin amana, ko an haɗa shi da zalunci ko wani abu. To gara tun farko ma ba a sa masa wannan sunan ba. To amma dai wannan ba hujja ba ce, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya wa wasu sunayen annaba, ya sanya wa ɗansa Ibrahim, wulida li al-lailata ghulam fasammaitu bismi abi Ibrahim. Mun karanta wannan a baya. Ce a sannan babban ɗan Abu Musa al-Ash'ari shi ma ya sa masa suna Ibrahim. Sannan abin nan Yusuf ibn Abdullahi ibn Salam, ɗan Abdullahi ibn Salam, shi ma ya ce haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sammani Yusuf, shi ya sa mun Yusuf suna, Yusuf suna annabin Allah ne. Ya ce shi ya sa masa suna Yusuf kamar yadda yake cikin littafin Adabul Mufrad da kuma Shama'il na At-Tirmidhi. A cikin annabawa babu shakka mafi sunan da ya fi shine sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammad, shine Muhammad, sannan irin su Ahmad da sauransu. Farkon wanda aka fara sawa Ahmad a cikin tarihin al'ummar Laraba shine a mahaifin Khalil, Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, wanda ya kirkiro Arudi. To shine farkon wanda aka Wanda aka sa wa suna Ahmad. Shi Khalil ibn Ahmad al-Farahidi an haife shekara ta 100 bayan hijira. To babansa Ahmad shine farkon masu wannan suna a cikin abin nan tarihin musulunci. Sannan sunayen da suke biyo waɗannan su ne sunayen sauran salihan bayi, waliyan Allah, sunan salihan bayi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Mughira, Sahih Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana akan Banu Isra'il, kanu yusammuna bi asma'i yusammuna bi asma'i anbiya'ihim was-salihin min qablihim. Suna sa wa ‘'ya'yansu sunayen annabawa da kuma salihai. Wani abu ne mai kyau. In aka ce salihan mutane, to ala ra'asihim as-sahaba, sahaba su ne kan gaba. A sahabbai kuma ala ra'asihim al-khulafa al-arba'a. Abubakar sunan shi mai sunan shi Abdullahi. Ce yawancin sahabbai sunan su Abdullahi, wajen mutum 300 a cikin sahabbai. Umar, Uthman, Ali, sannan sauran al'asharatul mubashirin bil janna, sannan ashabu Badar, ashabu bai'atir Ridwan, da waɗannan manya-manyan sahabbai sunayensu ana magana salihai da waliyai, to su ne a karin akan a sahun farko. Saboda haka sunayensu, shi yasa zamu ga hatta a cikin sahabbai sukan sa sunayen sahabbai, wato sahabbai sukan zaɓi sunayen 'yan uwansu sahabbai su sa wa 'ya'yansu, ba don kuma saboda sanin falalar sahabbai da darajarsu da mutuncinsu, da fata da ake yi yaro ya taso ya ji tarihin mai sunansa, shi ma ya ƙoƙari ya kwatanta a rayuwarsa, ya zama mutumin kirki mai amfani ga al'umma. Az-Zubair ibn al-Awwam, ‘'ya'yansa maza tara dukkaninsu sunan sahabbai ne. Wasu ma daga cikin sahabban sun yi shahada ne a yaƙin Badar, duk ya sa musu sunayensu, kamar Abdullahi da Almunzir da Urwa ibn Zubair da Mus'ab da Hamza da Ja'far da Ubaida da Khalid da Umar da sauransu, duk ya sa musu sunan sahabbai. Saboda ka sa sunan mutanen kirki, wannan yana daga cikin mataki babba na abin nan. Wannan zai sa mutum ya zanto ana da kyakkyawan fata a gare shi na yayi kyakkyawan koyi da irin waɗannan mutane masu kirki. Saboda haka muna da sullam, wato mataki-mataki na fifiko da darajar sunaye. Matakin farko su ne wanda Abdullahi da Abdurrahman, waɗannan su ne a farko. Sannan wanda za su biyo bayan su sunayen da duk aka jingina sunayen Allah. Ka tabbatar da cewa sunan da zaka jingina wa ɗan aka sunan Allah ɗin ne, saboda akwai sunayen da ake cewa suna 99 na Allah, Asma'ul Husna 99 na wanda ake buga a takarda ana rarrabawa ko ana saya. To ka bi a hankali, ba duka ne suka tabbata sunayen Allah ba. Mafi yawancinsu sunayen Allah ne, amma a ciki akwai 'yan ɗaiɗaiku wanda babu wani dalili ƙarfa da ya tabbatar da cewa sunayen Allah ne, domin sunan Allah tauƙifiya ne, tauƙifiya ne, ba a jingina wa Allah wani suna sai sunan da shi ya kira kansa da shi. Kamar kai da kasancewa ba za ka kawo kai ba wanda yake da iko ya sa wa ɗanka suna sai kai. Wani ba zai zo kawai canza wa ɗanka suna bai riƙa kiransa da shi. To Allah ba wanda ya sai sa masa suna sai shi kansa. Sa wa Allah wani sunan da ba shi ya sa wa kansa ba, wannan ilhadi ne. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, fandara ne a cikin sunayen Allah. Kamar yadda Qatada yake cewa shine suna sa wa Allah sunayen da ba nashi ba. Saboda ka sawa za ka sa wa ɗanka suna ka jingina shi da sunan Allah, to ka tabbatar da cewa sunayen Allah ne. Akwai waɗanda za ka ga sunaye ne an jingina su a matsayin sunayen Allah, amma bai tabbata cewa Allah ya siffantu da wannan, kamar Sattar misali, Abdul Sattar. Kaga Sattar ba daga cikin sunayen, amma Sittir yana cikin sunayen Allah. Ce Abdul Sittir wannan yayi. Kamar Rashid, Rashid ba daga cikin sunayen Allah. Abdul Rashid sai dai ka kira mutum Rashid, ba laifi ka kira shi Rashid, saboda sifa ce da ana iya kiran mutum da ita, wato mai hankali, ce alaysa fikum rajulun rashid. To da ire-iren wannan za ka samu irin al-muntaqim, za ka sa Abdul Muntaqim. So baya daga cikin Akwai wanda aka sa masa Abdulhu, wai huwa huwa ɗin da sa ce Abdulhu. To kaga wanda huwa ɗin nan zamiri ne, ba suna ba ne. Kowa ma za a kiran shi huwa. Duk wani ga'ibi muzakkar za ka yi ce masa huwa. Sa kaga ashe ba sunan Allah ba ne. Saboda ka ba a sa wani abin nan. Don haka a hadisin Abi Wahab al-Jushami ya ce wa asdaquha Harithun wa Hammam, hadhi asdaqul asma. Wannan ba yana nuna fifiko ba, yana nuna sunan da yafi dacewa da ɗan adam, yafi kama da ɗabi'ar ɗan adam. Harith shine manomi, wato a ɗabi'ar ɗan adam halitta ne mai kujuba kujuba, ba zaune yake buɗe ba. Da yaron ka ya fara rarrafe ka kula. Wani ma tun daga ya fara jan ciki zai fara maka ta'adi, ya jawo wannan ɓangaren, bari ya fara tafiya. Saboda ka ɗabi'a ce ta ɗan adam wani kazar kazar. To alharith yana nuna aiki, ya harthul ard. Saboda ka ɗan adam mutum ne wanda yake da kazar kazar, ba zai yi lafiyar salau kuma ya zauna haka kawai baya komai ba. Dole ko da yi mai kyau ko mai kyau. Saboda ka kalmar harith tana daidai da irin ɗabi'ar ginin da Allah ya wa ɗan adam. Ce asdaqul asma al-harith. Al-hammam shine wanda yake da ƙuduri, yake da niyya, yake da himma ta yi wani abu. Duk ɗan adam yana da irada, zaka samu akwai wani abu da yake hankoro, shine ma'anar hammam. To yana da ya himmatu, yana ƙudurtar aikata wani abu. Saboda haka ɗan adam zaka same shi akwai wani abu a ransa da yake so ya yi, ko ya zanto mai kyau ko ya zanto mara kyau, ya danganta da irin ɗabi'ar da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Ɗabi'a ta mutanen kirki, ya himmatu da abin da yake mai kyau ne. In kuma wanda ba mai kyau bane, ba ɗabi'arsa ba mai kyau bace, ya himmatu da mummunan aiki. Saboda ɗan adam haɗe yake da waɗannan alharaka wal irada. Alharaka shine alharis ɗin, al'irada ɗin shine hammam. Haka duk wani ɗan adam mai rai to yana kunshe da, yana ɗauke da wannan sifofi guda biyu. Zaka same shi mai kazar-kazar kuma yana da himmatuwa ya aikata wani abu. To shi yasa annabi ce asdaqul asma harithun wa hammam. Wanda yayi daidai da irin ɗabi'ar ɗan adam. To wannan ba wai yana nuna fifikon waɗannan sunaye ba, yana nuna ɗabi'ar dacewar waɗannan sunaye da ɗabi'ar ɗan adam. To sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara zuwa ga mafi munayen sunaye, sunaye mafi muni wanda yake da kyau a guji irinsu. Ya yi misali da harb. Harb shine yaƙi. Na daga cikin sunayen Larabawa a sa mutum harb, wato don ya zanto jarumi mara tsoro, sai su masa harb. Ko murra. Murra shine ɗaci, mai ɗaci. Da jingina mutum ga ɗaci su a gurinsu duk dai wai don ya zanto ba wani wanda za a raina shi ba ko abin wasa, a'a, ya zanto kowa ya taɓa shi ya taɓo ɗaci. To amma wannan baya dacewa da sunan da ya kamata a kira mutum da shi. Da haka akwai sunaye waɗanda su kuma yana da kyau ga musulmi ya guje masa, ko dai ta fuskar wajabci, wato tilas ya guje masa saboda a ciki akwai yana ɗauke da wani abin da haramun ne, ko kuma ta fuskar karhanci, wato yana da kyau a ce ba da an canza sunansa. Sunayen da zama wajibi a canza su sune duk sunan da ya ƙunshi bautar da wani ga wani Allah. A ce ga wani amma ana kiran shi da bawan wani abu, ko wani gunki, ko wata halitta, ko wani gunki, ko wani salihi, ko wani abin nan. Kamar a sa wa yaro Abdushams, sukan sa Abdushams, Shams rana, ce Abdushams, ba sa sa alif da lam, na kira suke Shams. To wannan wajibi a canza shi. Sukan sa Abdul Uzza, Uzza sunan gunki ne. Abdul Manaf, Manaf sunan gunki ne, ba halatta Abdul Manaf. So Manaf sunan gunki ne, yadda kira Abdul Uzza, Abdul Lat, Abdul Manat, Manaf. So duk wannan baya halatta. So irin waɗannan sunaye dole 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 a canza su, ko a jingina bautarsa ga wani Allah, a ce Abdul Nabi, a ce Abdul Nabi ko Abdul Rasul, wannan baya halatta. Su suna yin abdu a nan wai suna nufin hadimi, wato khadimin rasul ko khadimin nabi.
To amma tun da kalmar abdu aka yi amfani da ita, bai dace ba. Saboda haka ko Abdul Ka'aba, da jahiliya suna irin wannan. To sai dai in an tashi ana iya canza Abdurrabbir Rasul, Abdurrabbir Rasul ko Abdurrabbin Nabi. Kaga Arrab shine ubangiji, ya koma an bautar da shi ga ubangiji ne shi, amma ba Abdul Rasul ba, Abdul Nabi ba. Cikin Shi'a za ga Abdul Husain, Abdul Husain. Kaga wannan haramun ne abin nan. To saka dukkan wani suna wanda aka jingina shi da wani ba Allah ba, aka yi amfani da kalmar abdu, to shi ma wani haramun ne. Ko kuma a sa mutum sunan Allah, ko za ka samu musamman akwai waɗanda ga abdu ne amma ce da abdu ɗin a riƙa kiran sunan, su ce alganiyu ko arrahimu ko wannan baya halatta. Sunayen Allah sunayensa ne. Hal ta'lamu lahu samiyya? Shin ka san wani mai suna irin na Allah? To ashe kaga ba wanda za a jingina masa sunan Allah ce shi abin al kaza, wannan baya halatta. Haka nan duk sunan da ya ƙunshi wata da'awa, wato wani abu ne da mutum bai isa ba amma a kiran shi da wannan sunan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna akhna al asma rajulun tasamma bi malikil amlak." Ce sarkin sarakuna. Wannan sarkin sarakuna shine Allah, babu malikul amlak ko sultanus salatin, wannan Allah ke, ko shahan sha da Farisiya, wato sarkin sarakuna. Duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, ya ce yana da cikin munanan sunaye. Ko kuma a ce wa mutum sayyidun nas. Sayyidun nas shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko sayyidu bani Adam. Ba wanda yake da wannan matsayi sai Annabi sallallahu alaihi, shine sayyidun nas. To duk waɗannan sunaye ba a abin nan, ko sunayen da suke ɗauke da wani abin da yake tattare da saɓan Allah. Sa wa mutum suna amma a cikin sunan wani abu ne wanda yana tattare da saɓan Allah. A sa wa mutum suna zalimu, kaga zulmi, zalunci yayi, kaga saɓan Allah ne. Za mu zo mu ga irin wannan yana da tasiri, kamar yadda za mu san suna yana da tasiri wani lokaci ga wanda ake kira da wannan sunan yana ansawa. Haka nan ba a san sa sunan mutum sunan dabba, ce sunansa zaki. Makaruhi ne, ba haramun ba ne shi, amma dai yana kyau da ya zama suna ne na mutane, ba sunan dabbobi ba. Kamar kalb. Shi'a sukan sa sunan abin a ce sukan ce Jalbullah, jalb kafin suka yi mata nutqi da ja, kamar mutanen Iraq da Jalbullah, wai Kalbullah, Kalbullah. Wai su a gurinsu tun da kare yana da wafa'i, yana da cika alkawari, duk wanda ya kyautata maka kare, su kare ba zai ƙyale ba a yi masa ba daidai ba. Yana da cikakken wafa'i. To ana so a sa mutum abin nan, sai ya ce shi Kalbullah, karan Allah. Sai irin wannan baya dacewa. To shi yasa a nan yake ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunaye waɗanda suka zo marasa kyau, ya canza sunayen wasu waɗanda suka zo ko dai saboda sun ƙunshi tazkiya, tazkiyatun nafs, kamar tsarkake abin nan ne, kamar Barra. Annabi ya canza Barra. Barra ita ce mai biyayya, mai biyayya. Ya canza mata da Zainab, kamar da yake cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud, hadisin Muhammad ibn Amr ibn Ata, yake cewa Zainab bintu Ummi Salama ta gaya mata cewa da sunanta Barra, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mata ya sa mata Zainab. Hakanan Zainab bintu Jahsh, ita ma da sunanta Barra, sai ya sa mata Zainab. Saboda ya canza daga Barra ya sa mata Zainab. A lafazin Abu Dawud yake cewa Zainab bintu Abi Salama, Annabi ya tambaye ta, ya tambayi Abu Salama lokacin da aka haife ta cewa me ka sa mata? Sai ya ce na sa mata Na sa mata Barra. Sai Annabi ya ce a'a, a sa mata Zainab, a sa mata suna Zainab. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan sunan, ya hana sunan Barra, ya maida shi sunan Zainab. Annabi ke cewa la tuzakku anfusakum, Allahu a'lamu bi ahli albirri minkum. Kada ku tsarkake kawunan ku, Allah shi yafi sanin masu biyayya daga cikin ku. Huwa a'lamu biman ittaqa. Ce me za mu sa mata? Ce sammuha Zainab, ku sa mata Zainab. To shine ana yake cewa fa ghayyara isma Barrata ila Zainab, canza sunan Barra zuwa Zainab. Hakanan ya canza sunan wasai wa ghayyara isma Hazn ila Sahal. Hazn shine mahaifin abin nan, kakan abin nan Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazn. Imam al-Bukhari da Ahmad da Abu Dawud sun ruwaito daga Sa'id ibn al-Musayyib daga babansa. Babansa shine al-Musayyib ibn Hazn. Yake cewa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi ya tambaye shi masmuka, mai sunanka? Sai ya ce Hazan. Hazan shine bacin rai, bacin rai da damuwa. Ya sunanka? Ya ce Hazan. Sai Annabi ya ce da shi a'a, sai dai ka ce sunanka Sahal. Sahal shine sauƙi, sauƙi. Kuma har ila yau Sahal irin guri jigawa haka, guri mai jigawa, ya ce nasa Sahal. To da aka ce masa sunanka Sahal, sai ya ce a'a, shi ba zai canza sunan da babansa ya sa masa ba. Shine Ibn Musayyib take cewa fa ma zalatul huzunatu fina ba'd. Tun daga wannan lokacin muna tun rayuwa cikin damuwa, tun da muka ƙibin wannan gyaran da Annabi ya mana, sai muka ta rayuwa cikin damuwa. Abu kaɗan sai ka ga mun shiga damuwa. A wani lafazin Abu Dawud, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal anta Sahal, sai ya ce la, as-sahlu yuta'u wa yumtahan. Ai jigawa guri ne da kowa zai iya hawa, babu alamar tsanani da shidda. Su kuma suna sa wannan sunan ne wai su tuna cewa kai jarumi ne, saboda haka ba wanda ya isa ya taɓa ka, za ka sai su sa wannan sunan. Kamar yadda wani abin wani mutumin Thaqif ana masa alkunya da Abu Wahab. Abu Wahab wani mutum ne rago ne, kuma sannan haka garma-garma yake, haka wawawa haka. Sai ya haɗu da Ta'abbata Sharra. Ta'abbata Shar sunan shi Sabit, to amma saboda tsananin wato rigimarsa da bala'insa, uwarsa ta masa alkunya da Ta'abbata Sharra. Ta gan shi wata rana ya fita da wani abu haka ya matse a hammatarsa, ya fita, take tambayarsa menene, ya gaya mata, sai ta ce Ta'abbata Sharra, wato sharri ne ya matse a abin ɗinsa. Fitaccen ɗan fashi ne, ya gawurta sosai a lokacin jahiliya, irin wanda ƙabilunsu ma suke sallama su yadda ba dai ko ma sun je sun yi wani laifi, sun kashe wani ta'addanci, ba za a zo a ce a biya diya ba. Zan suna da wannan adabi a jahiliya, idan wani ya yi kisa to za a zo kabila sai sun biya diyar wanda ya kashe. To saboda idan ya zanto mutum ya gawurta, ya lalace, ya shiga daji, to sukan zo su yi shela a cikin kabilu cewa to wane mun yi disowning ɗinsa, baya cikin mu yanzu, saboda haka ko menene ya je ya yi a kansa, in kun gan shi kun kashe shi ma mu ba ruwanmu. To Ta'abbata Sharran yana cikin wannan. Kuma ce mutum ne mummuna a halittarsa, sannan kuma gashi da gudun tsiya, in gashi da kaifin gani, yana da gani wato ba na wasa ba, sannan kuma yana da gudu. In ya ga bareyi, garken bareyi, yana sha'awar kamawa, in ya duba zai ga wacce ce tafi kitse a cikinsu, to in ya bi ta sai ya kama ta. Kaga in ya kama ta, ya sa takobinsa ya yanka, ya soya, ya gasa ya ci.
To shine ya haɗu da Ta'abbata Sharran, shi wannan Abu Wahab. Sai ya tambaye shi, wane ne kai? Sai ya ce Ta'abbata Sharran. Sai ce, wai kai me yasa kake mutane suke tsoron ka, kuma in ka ƙara da mutum sai ka kai shi ƙasa? Ya ce sunana. Ya ce saboda duk wanda muka haɗu ya ce kai waye, na ce Ta'abbata Shar, sai zuciyarsa ta karya. Yana samun karya sai in gama da shi. To shi kuma Abu Wahab yana sanye da tufafi sababbi. Sai ce, me yasa ba za ka sayar min da sunan naka ba, in baka sunana, alkunyata da kuma sababbin tufafin da nake sanye da su? Ce a ba matsala, me yi mana. Shikenan sai tuɓe riga ya bashi, ya ce kuma na baka alkunya ta Abu Wahab. Ya ce to kai kuma jika, na baka Ta'abbata Sharra. To shine yake wata kasida yake cewa ala hal ata alhasna'a anna halilaha ta'abbata sharran waqtanaitu aba wahbi. Ce waye zai gaya wa matar shi wannan Abu Wahab yanzu shi ne Ta'abbata sharran, kunya kuma ta abin nan. Fahabhu tasamma ismi waqtanaitu bi kunyati, fa aina lahu qalbun, fa aina lahu sabri ala mu'zam al-khatb. Ce to aje ya riƙi ya karɓi sunana, na karɓi alkunyarsa, to ina zai samu ƙarfi abin nan, haƙuri da juriya irin nawa? Wa aina lahu ba'sun ka ba'si wa saurati, wa aina lahu fi kulli fadihatin qalbi. Ce ina zai iya samun jarinta da rashin tsoro da bala'i irin nawa? Ina kuma ne zai iya samun zuciya irin tawa duk sanda ya tunkari wata musiba, samu dukiya da kakkiya? Sauraka ba wai dan kawai ya karɓi suna na ba shikenan, da ya je an ce ya ce shine Ta'abbata Shar, shikenan sai mutane su gudu. To shine ya ce ba su gushe ba suna samu, suna ganin abin nan, suna ganin damuwa a cikin abin nan ɗinsu. Barra, kamar yadda muka ce, suna ne wanda yana ɗauke da tazkiyatun nafs. Imam Tabari, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, yana cewa la yanbaghi tasmiyatu bismin qabihil ma'na wala bismin yaqtadi tazkiyata bih. Baya dacewa a sanya wa yaro suna mai mummunar ma'ana ko kuma sunan da yake kunshe da tsarkake kai, wala bismin ma'anahu sabbu, ko kuma sunan da idan aka fassara shi zaka ji zagi ne. Walau kanat al asma'u inna ma hiya a'lamu lil ashkhas, shi ko da sunaye dai an sa su ne dan su zan so ana ambatan su mutum a gane shi ne ake nufi, ba wai ana nufin haƙiƙanin sifar ba. Sai dai wajihin karaha, abinda yasa aka ce makaruhi ne irin wannan, annahu yasma'u sami'un bil ismi fa yadhunnu annahu sifatun lil musamma. Tana yiwa wani ya ji sunan ya zaci cewa haka mai sunan yake, sifarsa ce. Shi yasa ya ce saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake canza suna zuwa ga sunan da idan aka kira mutum da shi to zai zama ya gaskata a kansa. Wannan maganar abin nan ce, maganar Tabari da Ibn Hajar ya kaito ta a cikin littafin Fathul Bari. Ana son suna ya zanto daga cikin abin da ake so ya zanto yana da ƙarancin haruffa, zanto kada ya tsawo da yawa yadda riƙe shi ma aiki ne. Ya zama to suna ne da an je shi dandanan zai riko a baki, sannan kuma ya zama yana da khiffa wajen nutki, kai ya yi nauyi a baki. Yasa yana da kyau mutum ya duba al'ummar da yake rayuwa a cikinta. Akwai wasu haruffa da suke da wahalar faɗa a cikin wani al'ummar, to zanto sunan bai ƙunshi irin waɗannan haruffan ba. Kamar misali harafin dad, a cikin mu harafin dad yana wuyar faɗa. To in ka sa wa ɗanka suna mai dad, to in ba a yi sa'a ba sai dai a canza masa suna, dukkan sunan sai ya abin nan. Ga Malam Ridwan, sai a ce Rilwanu, Murtada sai a ce Murtala. Kuma in ba hakan ka faɗa ba sai kai ma ka ji bambara kwai haka, kamar ba shi ka kira ba. Wa ghayyara isma Asiya fasammaha Jamila. Annabi ya canza sunan Asiya ya sa mata Jamila. Asiya bil ayn, ba bil hamza ba. Akwai Asiya, Akwai Asiya bil hamza, akwai a bil ayn, Asiya. Ita ce wadda ce mai sabo ko kangararriya ko gagararriya, kamar da ake cewa gagari. To ita ya sunanta ce Asiya, ce a sunanki Jamila. Na ya canza mata wannan suna zuwa Jamila. Hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ghayyara ismi Asiya ila Asiya, ila Asiya, ila Jamila. Hakanan wa ghayyara isma Asram ila Zur'a, ya canza sunan wani Asram. Asram shine abin nan yankakke. To kaga abin nan asarb shine kamar yanke amfanin gona, yanke amfanin gona. Zur'a kuma yana da alaƙa da zira'a, shuka amfanin gona. Wato wannan yana nuna ƙarewa, wannan kuma yana nuna samuwa. Wannan an yanke ya ƙare, wannan kuma yanzu aka samar da shi. To kaga wannan yafi kusa da alfa'alul hasan, kyakkyawan fata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza ma wani daga wannan sunan zuwa sunan Zur'a, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud da kuma Musnad Ruwiyani da Al-Ahad wal Mathani da Ibn Abi Asim, hadisin Usama ibn Akhdari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza ma wasu masu irin sunaye haka kamar al-As, Asi. Asi shine kamar kangararre mara jin magana. Duk yana daga cikin irin ɗabi'un Laraba, sau ɗabi'u ne na zaman sahara, na faɗace-faɗace, na jarunta da sauransu. Sukan so waɗannan sunaye wanda suke ɗauke da wani abu na ƙinji da sauransu. Al'asi ibn al-Aswad, kamar yadda cikin Sahih Muslim, Musnad Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canza masa suna daga Al'asi ya same da shi Muti. Hadisin sai yana cikin Musnad, har yana cewa lam yakun aslama ahadun min usati Quraish ghayr Muti. Usat ba yana nufin masu sabo ba, yana nufin masu suna Asi. Ai suna nan a cikin Qurayshawa, kowanne ana kiran shi Asi, kamar baban Amr, Amr ibn al-Asi, Asi ibn Wa'il, wanda Allah ya saukar da ayo afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada, shine al-Asi ibn Wa'il as-Sahmi. Akwai al-Asi ibn Hisham Abul Bukhtari, akwai al-Asi ibn Sa'id ibn al-Asi, akwai al-Asi ibn Hisham ibn Mughira al-Makhzumi. Duk waɗannan al-Asi cikin su ba wanda ya musulunta sai shi wannan guda ɗaya, kuma Annabi ya canza masa sunansa daga wannan Asi ɗin ya mai da shi abin nan Muti. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza ma wani suna Harb, ya mai da shi Silm ko Salm. Harb shine yaƙi, kamar yadda zo cikin Isaba ta Ibn Hajar da kuma yadda yake cewa cikin Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza ma wani suna daga Harb ya koma Salm. Musnad Imam Ahmad da kuma littafin Al-Adab al-Mufrad na Bukhari su ma sun kawo daga Ali ibn Abi Talib cewa lokacin da aka haifi Husayn ɗansa, lokacin da aka haife shi sai ya sa masa Harb. Sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ku nuna min ɗan nawa, me kuka sa masa suna ne? Sai Ali ya ce na sa masa Harb. Sai ya ce bal huwa, abinda afwan Hasan ba Husayn ba, bal huwa Hasan. Lokacin da aka haifi Hasan sai ya sa masa Harb. Annabi ya ce bal huwa Hasan, sunan shi Hasan. Wannan hadisin yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin littafin Sahih Ibn Hibban da Mustadrak na Hakim. Haka na Al-Muttaji shi ma ya canza masa suna zuwa Al-Munba'is. Al-Muttaji shine na kwanci, Al-Munba'is kuma wanda ya tashi ya zabura ya miƙe. Kaga har kullun na kwance ko me yazo zai iya danne shi, kuma alamar ragwanci da baya tashi ya nemi na kansa. Da amma Al-Munba'is wanda yake tashi kazar-kazar ya nemi na kansa, maimakon ka sa masa suna Al-Muttaji ya zanto kullun sai dai ya zama ci ma zaune, sai ka zama Al-Munba'is. Walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila iq'udu ma'al qa'idin.
Shi ma wannan yana cikin Musnad Abi Musannaf na Ibnu Abi Shayba, hakanan a cikin littafin Sahaba na Abu Nu'aym. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa wajen wani gari haka, wata ƙasa, wata gona kai haka, sai ya tambaya wannan gona fa, sai aka ce ai wannan gona ita ce ake kira Afira. Afira shine gurin da yake baya fitar da tsiro. Su kalmar afira abin da take nufi al'ardu allati la tunbitu shay'an, ba ta fitar da tsiron komai. Annabi ce a'a, khadira ya kamata ku ce mata, mana khadira wacce take kore shar, kullun tana fitar da abin da zai amfanar. Annabi canza mata suna. Hakanan shi'bu dalala, shi'ib ita ce hanyar da take tsakanin duwar wasu, hanyar da take tsakanin dutse biyu ana kiranta shi'ib. To wannan hanya sai ake ce mata hanyar bata, ko watakila in an bi bata ake ko kuma me ya faru, to sai suke kiranta da Annabi ce a a a wannan sai dai ku ce mata shi'bul huda, hanyar shirya. Saboda zaman an yi kyakkyawan fa'al, saka ko gari Annabi ya wuce ta garin, to zai canza wa garin suna. In ya ji sunansa ba abin nan ba, to zai canza masa suna. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan ko aike zai yi, in ya kirawo mutum ya tambaye shi sunansa, in ya ji sunansa mai daɗi, to ya fi samun farin ciki cewa to ba mamaki wannan aikin namu Allah ya sa mana abin nan. Sai sa ko fita yayi, kamar yadda ya zo a cikin abin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya uzibuhu idza kharaja an yasma'a ya Rashid ya Najih. Ya ji ko da waɗannan suna in ya fita ya ji ana kiran waɗannan suna, Rashid shiryayye, Najih mai nasara, mai sa'a, to yana so ya ji irin wannan sunaye. Wato wannan yana sa masa kyakkyawan fa'al, yana sa masa kyakkyawan fa'al. Saɓanin ya ji sunaye. Lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya, lokacin da aka turo Suhail ibn Amr, Annabi yana ganin shi ya ce sahalallahu min amrikum. Ganin Suhail ce to Allah ya ka sauƙi, ga gashi an abin nan, an aiko abin nan. To haka nan in ya tashi aike, da ya aiko ya kira mutum ya ji sunansa mai daɗi ne, to sai a ga farin ciki a fuskarsa. In ya ga sunansa baya da daɗi, sai ka ga yana nuna damuwarsa. Akwai sayyidina abin nan, akwai Usman ibn Abil As, gwamna ne a Amman. Sai ya ce wa mutanen Amman, ku nemo mun wani, zan fita yaƙi, zan aje, zan ba shi gari ya riƙe. Sai aka kawo masa wani, ana masa alkunya da Abu Sufra. Sai ya tambaye shi mai sunanka, sai ya ce sunana Zalim ibn Suraq. Kaga Zalim, Suraq, Suraq sariqa, to a zalimi dan barawo. Ya ce to daman aikawa ne a kirawo mun kai, amma kuma tunda na ji sunanka haka na fasa baka riƙon garin nan. A to zalimi kaga ta zalunci kuma kafin ya a dawo ya kwashe arzikin ƙasa. Sai ce to da Allah idan dai har baka sa ni ba, to ka bar ni mu fita yaƙin tare. Annabi ce a inda yaki abin nan, Usman ibn Abi al-As ce inda yaki ne zo mu tafi tare da kai. Suka fita. Wanda yana da cikin al-Ma'rifatu wat Tarikh na al-Fasawi. Haka nan akwai Khabiyya, wani sunan shi Khabiyya ibn Kannaz al-Qaisi. An ba shi riƙon Ubulla, sunan wani gari ne Ubulla. Sai aka gaya Sayyidina Umar ce ya sunansa, ya ce Khabiyya. Khabiyya shine kamar wanda yake dan ɓoye abu haka, Kannas ko mai tarawa ya taskake. To shi sunan shi Khabiyya ibn Kannas, shi ya tara ubansa ya ɓoye. To da aka gaya wa Sayyidina Umar sai ya ce la hajata lana fihi, huwa yukhabbi wa abuhu yaknis. Ce ku canza mana shi, ba ma bukatarsa. To irin wannan yana nan da yawa a cikin tarihin abin nan. Wannan shine alfa'alul hasan. Wani san kissa Sayyidina Umar lokacin da wani ya zo wajensa, Nabi ya tambaye shi kaifa, daga ina, ya ce ya sunanka, ya ce sunan shi Jamra.
An san jamra, jamra garwashin wuta. Dan wa ya ce Ibnu Shihab. Shihab shine harshen wuta. Daga wace kabila? Ya ce al-Huraqa. Huraqa shine kuna, al-Huraqi ne. Jamra Ibnu Shihab al-Huraqi. Ya ce daga wani unguwa? Ya ce bi harratin nar. Harratin nar. Harra shine gurin da yake da duwatsu haka na irin masu kyas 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 tin. To shi gurinsa ake harratin nar. Ya ce a harratin nar a wani lungu? Ya ce za ta laza. Ya ce to ka tafi gidanka, gidanka ya ƙone. Yana zuwa ya sami gidan shi ya ƙone. Shi yasa ake son kyakkyawan suna. Ba a mutum ba, har a gari, a unguwa, abin nan. Na sha cewa garin can Kunci ya kamata a canza masa sunan. Ya kamata a canza masa, a canza daga Kunci ɗin nan. Su canza, su canza, su canza, su zama da shi sauƙi. Na'am. Wannan duk irin suna ne ya kamata ya abin nan. A zo ka zo cikin jama'a sunanka kibiya ko mashi ko abin nan. Jahiliya duk suna irin wannan. So lokaci yayi. A kakkai ta faɗaɗawa, amma dai sunan da ya fito ƙarara haka irin wannan, to gaskiya ya kamata da hakimin garin da dagatansa su haɗu su je a canza musu sunan abin nan, amma kuncin nan sai ya bi su. Allah ya sauke. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.